Rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, wani daga cikin masu bibiya ta a wannan wato YouTube channel namu da kuma wannan website namu na LodaChat ya min tambaya. Yaya mutum zai gane cewa waya ce ana bibiyar ta, ko kuma hackers sun sanya mishi application a cikinta, ko kuma shi ya sanya application a cikin wayar ba tare da ya sani ba? To akwai hanyoyi da yawa, kuma suna kai kusan hanyoyi 10 wani abu, amma akalla a gurguje zan kawo hanyoyi kwara uku waɗanda idan mutum ya gansu, to babu shakka waya ce tana da virus cikinta ko kuma malware ta kama ita wannan wayar. Hanya ta farko, wayarka ta kama zahi babu dalili, babu gaira babu dalili kenan. Idan har ba kai ka aje wayar ka inda akwai zahi ba, wanda temperature ta ya riga ya canza, ko kuma ya kasance tana cikin caji ba, domin sanya waya cikin caji shi ma yana sanya waya ta yi zafi idan ba a kula ba aka ɗebe rigar ta ba, wannan yana sanya waya ta yi zafi. To idan dai ba wannan aka sanya ba, kawai kaga wayar ka tana zafi babu gaira babu dalili, to alama ta nuna cewa wannan wayar taka ta kamu da virus. Sai ka yi ƙoƙari ka kwafe kayanka zuwa wata waya, ka yi formatting ɗin wayan nan, ma'ana ka yi restore factory ɗinta gabaki ɗaya. Alama ta biyu shine kaga application ɗin da kai baka san ka sa shi cikin waya ba, amma kuma sai kaga wannan application ɗin cikin waya. Idan kaga wannan matsalar ita ma, to lallai sai ka yi ƙoƙari ka hanzarta ka kwafe kayanka zuwa wata wayar, ka goge ta gaba ɗaya, domin mi? Hackers sun riga sun sanya application a cikin wayarka. Wataƙila kai ne ka ɗauko application ba a Play Store ba, a wani wuri daban ka sanya, sai suka ma dubara suka kwalkwali wato application suka sanya ma a cikin wayarka. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Hanya ta uku ita ce ka kama ganin tallace-tallace kawai suna hitowa a cikin wayarka ba tare da ka sani ba. Ba wai yana nufin akan in ka shiga browser wurin browsing ba, kawai wayar ka gata baka shiga ko ina ba, amma sai ka talla tana yawan shigo ma. Alama ya nuna cewa malware ta kama wayarka. Malware da virus suna da bambanci, amma kuma kusan haɗarin su iri ɗaya ne, sai dai virus ya fi malware zama haɗari. Shi malware abu ne da za a sanya mana a kama bibiyar ka, ko a sanya maka talla, ko ba a yi maka illa ba, amma dai an sanya maka talla. Wannan na iya sa wayarka ta kama zafi. Virus shi kuma yana iya affecting ɗin wayarka, ya lalata maka memory, ya cinye ma fotuna da sauran abubuwa da har ƙarshen ta dai software wayarka ta lalace. Dan uwa, a gurguje wannan shine, saboda da yawa wasun ku suna roƙon in yi bidiyo ban samu dama ba, amma ga wannan a gurguje. Idan wannan bidiyon ka kalle shi ne a YouTube channel nawa, to ka jure, akwai alamar subscribe, ka danna, ka danna ƙararrawa. In kuma a cikin wannan website ɗin nawa ka kalle shi na lodachat.com, to shikenan, sai ka danna like a ƙasa kuma ka yi comment. Kada a mance, in baka cikin website ɗinmu na LodaChat, to ka ziyarce shi lodachat.com, ka yi rijista kamar yadda ake rijista.